Saki yana nan a hukuncinsa cewa halal ne. To sakin da zai zama sunna shine sakin da ya cika sharuɗai guda huɗu. Sharaɗi na farko, ya zama bayan ta yi tsarki, ba a lokacin da take al'ada ba. In a lokacin da take al'ada ne, ya zama bidi'a. Na biyu, ya zama ƙwaya ɗaya ne sakin. In ka saki matarka saki biyu a dunkule ko saki uku a dunkule, ka yi bidi'a kuma ka yi laifi a shari'a. Amma dai akwai saɓanin malamai, za mu zo kansa, saki ukun ya yi ko saki ɗaya ne. Zance mafi inganci saki ɗaya ne. Haka nan da za ka ce wa matarka ka sake ta rabin saki, to shi ma bidi'a ka yi, amma kuma sakin ya yi, kuma sai a cika ta maka rabin. Ka ce ka sake ta rabin saki, ka yi wasa da shari'a, ka yi laifi, amma kuma an cika ta maka rabin, ta saku. Ko ka ce ka saki hannunta ko kanta, ko ka saki cikinta, ko ka saki kafanta, sai a ce to an cika ta maka sauran jikin, amma abin da kai kuma kuskure ne, ka yi wasa da shari'a. Sai dai ka ce ka sake ta gaba ɗayanta. In ma rabi ka saka ko kashi 1 cikin 10, to za a cika ta maka kashi 9, ta dai saku ɗin. Sharaɗi na biyu na sakin sunna, abin da ya sa wasa da saki abin nan ba a yadda da shi ba, saboda shari'a ta fatsi tsarin yadda za a yi saki. Idan ka zo da saɓanin wannan, sai ya zama wato ainihin laifi ne kai. Shi yasa Abdullahi bin Umar yake cewa: "Wa amma anta tallaqta thalathan faqad asaita rabbak fima amaraka bihi min at-talaq." Kai ka saki matanka saki uku a dunkule, to ka sani cewa fa kai laifi, ka saba wa Ubangijinka cikin abun da ya umurce ka na saki, domin cewa ya at-talaqu marratani, ɗaya bayan ɗaya ake yi, kai kuma ka dunkula su ka jefa, to kai laifi, ka saba wa Ubangijinka. Ya zo a hadisi wanda bai inganta ba, hadisin Nasa'i, hadisi da'if, yana cewa wani mutum ya saki matarsa saki uku a dunkule. Manzala sa sama sai ya tashi yana mai fushi, yana cewa: "Ayul'abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum? Da ku dinga wasa da littafin Allah, ina tsakaninku, ina nan a raye. Allah ta'ala ya ce saki one by one za a yi shi, marratan ba'da ukhra. In kai wannan daga baya kai ɗayan, kai kuma ka zo ka dunkula, kuna wasa da littafin Allah." Isnadinsa bai inganta ba, amma dai malamai sun ittifaki haramun ne irin wannan sakin. Da wanda ya ce saki uku ne da wanda ya ce saki ɗaya ne, duk sun yarda cewa haramun ne, ka zo da bidi'a don ka saba yadda Qur'ani ya tsara za a yi saki. Sharaɗi na uku na sakin sunna shine ya zama baka taɓe ta ba a lokacin da ta yi tsarki. Ta yi tsarkin kuma baka sadu da ita ba, to a nan sai ka sake ta, shi na sunna. Saboda manzo sama ya ga Abdullahi bin Umar da ya saki matarsa tana haila, ya ce dawo da ita, sai ya ce sannan sai ta yi tsarki. In ta yi tsarkin sai ta sake wani haila, in ta yi hailan sai ta yi tsarki in bai sadu da ita ba, sannan sai ya sake ta. Sai ce: "Wa in sha'a tallaqa qabla an yamassaha, fatilka al-iddatu allati amara Allahu biha an tutallaqa, amara Allahu an tutallaqa biha an-nisa." Manzo sama ya ce sannan sai ya sake ta in ya ga dama, amma kafin ya sadu da ita. Ita ce iddan da Allah ya umarni a saki mata a cikinsa, lokacin da Allah ya umarni a saki mata a cikinsa. To me yasa shari'a ta ce sakin sunna wanda ya kamata shine in matanka ta gama al'ada kafin ka sadu da ita ka sake ta? Saboda ba sakin ake so ba. A lokacin da matar mutum take al'ada, Allah Allah yake ta gama don ya sadu da ita. To kuma ta gama din, lokacin da zaka sadu da ita, aka ce to a lokacin ne zaka sake ta. Kenan idan ta ɓata maka rai a lokacin da take haila, to da sauƙi ka sake ta, don ba ta kusa da kai, ba ta gabanka. To sai ta ɓata maka rai tana haila, tana al'ada, sai aka ce aka bari tukun sai ta yi tsarki. To kafin ta yi tsarkin fa kuma ka buƙace ta, tana yin tsarki kuma zaka ji ba za ka iya sakanta ba. Shikenan sai a ce, aka ce to a lokacin ne za ka sake ta. To kaga duk wanda zai jira sai ta yi tsarki ya sake ta nan, to ba ƙaramin laifi ba ne, laifin ya yi ta taruwa ne, ya ɗau lokaci kafin ya iya haka, ba ɗan ƙaramin laifi ba ne na lokaci guda ba. Sannan na hudun shine ya zama baka goya wani sakin akan wannan sakin ba. Wato kar ya zama a cikin idda, tana idda, ka sake ta tana idda kuma ka ƙara mata wani sakin. Idan kai haka, wato baka ɗabbaka sunna ba. Wasu suna yin haka don su cutar da matan. Sai Allah ta'ala ya ce: "Wala tumsikuhunna diraran ko lita'taddu." Kada ku mai da matanku don ku cutar da su, ku dinga lissafa musu idda. Mutum sai ya saki matarsa, sai ta yi jini biyu kafin ta yi na uku, sai ya ce na mai da ke. Sai kuma ya ƙi saurare ta, sai ya ce kuma ya sake ta. Kaga za ta sake sabon idda. Sai ta kusan gama sai ya ce na mai da ke, za ta sake sabon idda. To wannan cutarwa ne, Allah ta'ala ya ce kada a yi shi. Shi yasa in ka saki matarka kuma kan ta gama idda ka ƙara mata saki, to kai bidi'a, kuskure ne kai, amma fa sakin yayi, sakin yayi. Idan ka yi hakan din kuma ka ƙara mata sakin, ya zama saki na biyu. In ma kan ta ƙarisa ka sake ƙara mata, ya zama saki na uku, amma kuma kuskure ne kai.
Yawa, gara in kana so ka dawo da ita tukun ku ci gaba da rayuwa, kila ka huce, daga bayan ka ga bai zai yiwu ba ka sake sakanta, amma tana cikin idda ka ƙara mata, wannan ka ɓata tsarin saki.